وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin naqdin malamai akan hadisi na Fatima bint al-Qais. Tana na Fatima ta ruwaito hadisi abin da ya shafe ta. To akwai sahabai, wasu sahabai sun cade ta cewa la'alla ta yi wahami, la'alla ta yi kuskure, la'alla ba ta fahimta ba. To a nan Abu Dauda ya kawo nakdi guda huɗu, amma akwai littafin da ya kawo nakdi ya kai bakwai ko shida. Shi na ce maka photostat, zan kara wani nakdi mu koma can. Ma'anan sun caɗe ta cewa ruwayan da ya ruwaito cewa an saki mace saki uku, abin da ya shafe ta ita saki aka mata saki uku. Ita take ruwaito hadisin cewa shugaban talikai sira da amici tabbata a gare shi ya ce da ita bata da maskuni bata da ciyarwa. To annan ne aka samu wanda suke mata inkari ko da wannan kisan ya shafe ta an mata inkari a kansa muke yanzu. Na fata an gane. Karanta hadisi Muhammad ibn Kathir.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Daga muryanka.
قال المصنف رحمه الله: قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عروة بن الزبير أنه قيل لعائشة: ألم تري إلى فاطمة؟ قالت
Ila kauli Fatima.
نعم، إلى قول فاطمة قالت: أما إنه لا خير لها في ذكر ذلك.
Labarin ne ya zo cewa ita na Fatima tana fatawa inda abu ya zo mata cewa an saki mace saki uku, to tana cewa ita wannan matan da aka mata saki uku, inda ko sakin ba ina, sakin da ba komai, to takan ce ita wannan matan bata da ciyarwa bata da maskuni a wajen mijinta, tunda kisa ya shafe ta ita. To ita na Aisha kuma ta fahimci kisan nan da take fatawa, ta fahimci saɓani yadda ita ta fahimta. Zan zo mu karanta maganar na Aisha, ko mun karanta amma akwai saura. A nan daga cikin wannan shine haddathana Muhammad bin Kathir an bana Sufyan, na fata an gane, an Abdurrahman bin Qasim an abihi an Urwata bin Zubair. Wannan duk yan gidan na Aisha ne. Anna wakila li Aisha ta an ce da na Aisha, alam tarai ila kauli Fatima, ba kya jin fatuwoyin da na Fatima take yi? Ba na Fatima na manzo Allah ba, a'a Fatima ta bin Qais, ba na Fatima sallallahu na yar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba ita bace. Kalat shine na Aisha ta yi raddi, amma innahu la khaira laha fi dhikri dhalik, ba alheri tattare da ita wannan fatawan da take yi, fatawan da take yi babu alheri tattare da ita wannan fatawan. Ma'ana wannan fatawan bata fahimce ta ba, bai kamata ta ringa yada wannan fatawan ba. Wannan kushewa ne abin da ita ta faɗa. Za mu zo kansa. Haka na Aisha take gani. In ma lokacin da ita na Fatima ta zo, na Fatima bintu Kais muhajira ce, tana daga cikin wanda ake ji da su. Imma lokacin da ta zo ta yi fatawa, ita na Aisha tana nan. Imma na Aisha ta fahimci abin ba haka ita kuma ta fahimta ba, ita kuma ita ce da kisan. To saboda haka bangana dai fahimta ce dubayin da na Aisha ta fahimta. Wannan hadisin Buhari da Muslim sun ruwaito shi, amma saɓani da wannan lafzin. Wannan isnadinsa sahihi ne a bisa sharcin Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
Amma da ba wannan macinin kawai ba, sun kara wanda ba wannan macinin kawai ya zo ba, amma nafsu wannan sanadin ya zo a cikin Buhari, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, inkarin na Aishatu akan na Fatima bint Qais. Mu ci gaba. Na'am.
قال حدثنا هارون بن زيد قال حدثنا أبي عن سفيان عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار في خروج فاطمة قال: إنما كان ذلك من سوء الخلق.
Eh, wannan fatawan an ji shi na wajen Suleiman ibn Yasar. Ku gyalaye, mun ce na nashi ta inkarin an ko ajisin wanda ya fara inkar shi ne Sayyidina Umar. Mun karanta a can, mun gama inkarinta kuma wanda na Aisha ta yi. Yanzu kuma wanda yake inkarin nan Suleiman ibn Yasar shi ke inkarin abu. Ita take cewa fi khuruji Fatima, cewa gidan na Fatima da ta bari bayan an sake ta sake utu, fitan da ta yi gidan mijinta, ya ce inna ma kanat zalika min su'il khulq, ba ta da kyakkyawan hali, suna ligima da dangin mijin, shine dalilin fita gidan. Saboda haka ba ta fita ba ne cewa saboda saki ukun da aka mata. Wannan hadisin aslan shi Suleiman bin Yasar bai shaida wannan kisan ba, akwai inkita tsakanin su da kisan. Saboda hadisi akwai inkita. Haka Imam Munzali ya illa ya da'afa wannan kisan a game da shi Suleiman bin Yasar, ce ai kisan man baka ciki, saboda haka ba za su saurari wannan maganan ba. Amma duk ko an ruwaito a gunsa yana daga cikin masu ilal cewa sun inkara abun. Muna da magana na huɗu kenan, mu ci gaba.
قال حدثنا القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد وسليمان بن يسار أنه سمعهما يذكران أن يحيى بن سعيد بن العاص طلق بنت عبد الرحمن بن الحكم البتة،
Fantakalaha.
فانتقلها عبد الرحمن، فأرسلت عائشة رضي الله عنها إلى مروان بن الحكم وهو أمير المدينة، فقالت له: اتق الله واردد المرأة إلى بيتها. فقال مروان في حديث سليمان: إن عبد الرحمن غلبني. وقال مروان في حديث القاسم: أو ما بلغك شأن فاطمة بنت قيس؟ فقالت عائشة: لا يضرك ألا نذكر حديث فاطمة. فقال مروان: إن كان بك الشر فحسبك ما كان بين هذين من الشر.
Jama'a, ku gane karatun, kusa sati 3 kenan, kuma za mu kai sati 4 nan gaba inda Allah ya raya mu, don ku gana wannan addinin musulunci yadda Allah ya ba shugaban talikai tsarin rayuwa baki ɗaya. A ta an saki mace sakin ƙarshe, mun yi sati 3 kenan ake ta ligima manyan malamai da sahabai. Shin an saki mace sakin ƙarshe wanda sakin ba komai, saki na uku daidai har uku, shin mijin ibarta ta zauna a gidan zama dole shi ta zauna maskuni, mijin nauyi maskuni yana tare da mijin, siyarwa ya zama wajibi na kan mijin, a kansa muke magana. To amma rashin nisantan da muke addininmu shi ke sa duk wanda ya ji BBC ko ya ji wani radio ko ya ji irin da'awa na yadda bature ike faɗa cewa musulunci bam da haƙƙin mace, ake ƙururuwa, ake taɓa addinin musulunci. Kuna gani mace aka saka saki na uku, wanda saki kenan dindindin, ake mangana ciyar da ita har ta gama idda jini uku, shi ake rigima. A gane fada addininmu, bari irin rayuwar da muke yi yanzu da mu da ku baki ɗaya, don karatun da muke da mu da ku, in dai mun tashi saki ba ma kallon karatun, ba ma kallon karatun.
Kawai zuciya muke kalla da abin da muke so mu yi. Ta bakanta mu, ni kuma na son bakanta mata, mu tashi. Kwashe kayanki ki tafi. Wa yake mangana makan 'ya'yan? A cikin duka halayen ku haka yake, shi wanda Allah ya kare shi. Mutum ya zo saki baya tuna ayoyin, baya tuna hadisan da suka tabbata wajen manzo Allah sallallahu kawai saki yake yi. Isake ta, isake 'ya'yanta. Wa yake mangana ciyarwa ma? Wa yake mangana ciyarwa? Wata ta musulunta, mutum kudu ne, ta zo tana kuka. Arniya ce ita, ta musulunta. She daga baya ta aure wayansu daga cikin musulmi gyabu. Ana nan, ana nan, ita kuma tana da yara ta tare da wannan mutum. Komi aka yi, komi aka yi, shirin na ta zo tana kuka cewa ta yi tafiya, ta zo ta tadda mijin da 'ya'yanta mata, ba ta ji daɗi ba. Shi sa mijin ya sake ta. Da ya sake ta, ya sake ta da 'ya'yan baki ɗaya. Kuma ba na sama in ji mangana abin da ta faɗa, in ka ji shi ba daɗi. To ita ya za ta fassara addinin namu? Tun da kyar ta ƙwace kanta wajen arna, ta zo ta musulunta, amma an sake ta kuma ga 'ya'ya, ita kuma jama'anta sun kore ta don ta musulunta. To ita ta rasa addini a nan, ta zo tana neman addinin Allah, an mata wani tabi'an da ita ba ta ganin cikin kafircin ba a can. Kuma aka zo aka rabu da ita, kuma an zo aka kai mutum da ya aure ta irin malaman tibbu ne, sheje ya hada su da manya, kuma ya ce a dawo da ita. Wallahi tana hikaito magana zaka zuba da awaye. Ba wani abu na kuke gan bala'i ya kewaye mu duniya. Wala bi ma kasabata ajina ne, bi ma kasabata ajina ne. Abun bakin ciki, abubuwan da ake yi na muna fada cewa 'yan sha suna zagin sahabai, da na gan kamata suniya da adawa. Yanzu kayuka yanzu fita suke suna fada, zagi suke a karara. Amma wayansu suna gan cewa kamar wani legima ne tsakanin ahal suna da shi'a. Wayansu 'yan wamu na sufaye ba sa gane haɗari zagin Abubakar da Umar da Usman da Ali. Sha na gani kawai mu ahal suna mun iya yi ne, ba ma son shi'a, sha haɗa kai da shi'a a yake mu. Wala duk addinin da ba Abubakar da Umar a ciki, ba Usman a ciki, ba Ali a ciki, ba jini ba ne. Wala ba jini ba ne. Kuma muna faɗa ba sa gane wannan. Haka muke ta faɗa Boko Haram, muke ta faɗa. Allah ya ji kama Jafar. So nawa muka zama da yan Boko Haram a ligima. Amma lokacin waye san ma muna abin nan, ana gan kamar ana sama mu Boko Haram namu ne, har wani suna dawai wa almajirin mu ne. A'a, don mutum ya zo karatu na ya balle shi a ce almajirai na, in dai munafikai ba majlis manzana suke ba sallallahu alaihi wasallam, sha ci manzana bai iya koyarwa ba ne. Ai wannan mummunan zato ne, munafikai majlis manzana suke. Saboda haka mutum ya zo karatunka bai doki karatunka ba, bai doki tabi'anka ba, ba za a ce almajirinka ba. So ake cewa mu muka kyankisa Boko Haram. Kuma kafin gwamnati Najeriya ko gwamnati Amerika inkari cewa kisa haram ne, Kur'ani da Taura da Injila da Zabura da addininmu ya hana zuba da gini. Ba wani ne zai zo ya ce ya hana ginin zuba da gini ba. Mu muka san Allah mai hana zuba da gini. Da wannan halin da ake yi addinin mu ne hana, ba wani ne zai zo ina neman zaman lafiya ba. Don Najeriya da muna bota ma wannan abun, za a tura dan sanda ikare mu bota wannan abu. A dokar Najeriya da mun mai da sha nan muna botansa, ranar iji mun fito muna bota wannan ba, mun nemi takarda shi gwamnati zai tsare mun bota wannan abu. Najeriya ba ruwansa. Amma zaman lafiya suke so ku yi. To mu ba mu yarda bota ma wannan abun ba, ba mu yarda kuma a bota ma wani ba Allah ba, ba mu yarda da zuba da gini ba. To wannan shi na jini mu. Yanzu sun yi barna a ban kasa ko yana ji. To yana daga cikin annoba ka tadda mutum a cikin kaburi, babban mutum ka zaga. Wannan shi zai zo ya zama bala'i. Muna fada na shiru, kuma abu ya zo sha ringa jin haushi mai gemu.
Don shi wancan ina jini, kai kuma kana jini, sha ce duk ajinin ku ɗaya ne. Muna fada sharrin waɗannan mutanen siyajinin su, amma kar su taɓa mana sahabai a tashe su a cikin kabar a zaga. Wannan shi muke gaya jami'an tsaro da hukumar su sani, ajinin su daban, ajinin mu daban. Siyajinin su komai da za su yi su yi tsakanin su, amma su kar su taɓa mana sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalinsa, a bar mana su. Don taba su taba jinin mu. Ba za a ce koyi a jinin aka taba wanda ka gani dama. Wannan shine ka'ida. A gano wannan mushkilan sosai, a gane shi sosai kuwa. In ba haka ba, billahi azim, abin da man Jafar yi game da zaman Boko Haram, ni shaida ni da shi muke zaune ba adadi. Ai legima kaza a kashe mu, mai legima lokacin ba mu san da kowa ba, so muke so su shirya. Mun yadda mu kai malami daga nisa, mu doki kuɗi mu tara albarkacin daren gima, mu ce malamai su zama da su don yaran sami shirya. Ba mu sami imkaniya ba. An lai gani man Jafar ba irin da abin da bai yi ba don yara su shirya. Amma yanzu Allah Allah ake so a cewa almajiranmu ne. A'a, don mutum ya zo karatu ya zo ya zauna, munafikai ai majalis manzo Allah suke sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce manzo Allah bai iya koyarwa ba ne. Don mutum ya zo karatu na fahimtarsa daban, tunaninsa daban. Hey jama'a, hey jama'a, muna fada mu bar taba sahabai, mu bar taba manya, mu bar taba mutanen da suka mutu, shi a zaman lafiya. In kaga mun taba wani wali ko wanda ake kira wali, to an girmama wali, an zagi wanda ya fi wali. To a nan za mu haɗa baki ɗaya mu zuba kwandon shara don a san namu ya fi nasu. Eh, wannan shine, wannan shine. Kage mangana ce nan, yanci, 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 yanci. Wala addinin mu ya san yanci, wala addinin namu ne ya san yanci. Wala ji kage mangana ce ciyarwa da Allah sati nawa ke muke wannan abu. Sauraka jama'a ku gane wannan, ni da ku kuma mun sani a nan kasa Hausa da malami da gama gari mutane da masu dukiya da halayen mu daina wajen aure. Kuna gan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana kan abin da ya shafi zancen mace an sake ta. Ba ma kallon wannan. Mu ci gaba malam. Yake cewa ya ce haddasana Alkanabi, babban almajirin Imam na Maliku ne, an Malik an Yahya ibn Sa'id an Qasim bin Muhammad wa Suleiman bin Yasar. Shi Alkasim ibn Muhammad da Suleiman bin Yasar, ya Suleiman ibn Yasar, annahuma sami'ahuma yadhkurani. Wa yake ji? Yahya ibn Sa'id ya ji Alkasim da Suleiman suna ambato, suna yin wani bayani. Bayanin da suke shine mai anna Yahya bin Sa'id ibn As, Sa'id bin As ina da ɗana kira Yahya, tallaka binta Abdurrahman, ya saki matansa, wanda wannan yarinyan Abdurrahman ibn Hakam shi ya haifi wannan yarinyan, shi ya ba Yahya ibn Sa'id ibn As, shi ya sake ta saki batta. In an ce batta ma'ana saki faffau ba komai. Na fata an gane. Manyan malaman mu a nan Kano sun ce bacci, in ka je sun ce bacci, ma'ana ana nufi saki faffau ba komai. Na fata kuna gane wannan. To Abdurrahman da ya ji haushi babban yarinyar, fantakalaha Abdurrahman, she Abdurrahman ya doki yarinyar ya kai ta a gidansa. Uban yarinyar ya ce kwaso kayan ki zo mu tafi, tunda suke uku ba wani abu. To na Aisha ta ji, fa arsalat Aisha radiyallahu anha ila Marwan ibn Hakam, she ya tura gwamna wannan lokacin Madina. Kagan gwamna ba dodo ba ne, gwamna da gwamna ne na al'umma, to kofansa abu da yake a tattauna zance a jini. Wannan haka yake. Duk gwamnan da ya sa shamaki a tsakaninsa, ko wani babba mutum ya sa shamaki a tsakaninsa, baya sa gan shi, wahala zai sha. Babu shakka akwai tsaro, amma ka san saurara al'ummanka zai taimake ka. Kagan da na Aisha ta tura a gaya Marwan, to can ya gaya maka hadisi guda biyu ne Yahya ibn Sa'id ya ruwaito, ya ruwaito wajen Qasim, ya ruwaito wajen Suleiman bin Yasar. To ruwayan Suleiman Ya ce shi ya ce wa kara Marwan fi hadisi Qasim, shi Qasim ya tafarrudi akan wannan fiye da shi Salman. A cikin tambayan yayin da Nana shi ya ce she fa arsalata Aisha radiyallahu anha ila Marwan bin Hakam wa huwa amir Madina, lokacin shine gwamna birnin Madina. Na fata kuna gane wannan. Fakalat lahu, na Aisha ta tura ce a gaya masa ga kalman wasikan da na Aisha ta tura ma gwamna a wannan lokacin. Farko mai ta ce? Ittaqillah, ka ji tsoron Allah. An ce ka ji tsoron Allah, ba ce kai arne ba ne. Eh, an ce mu ji tsoron Allah, shi ka ce oh ni dama ba na ji ne. A kana ji, an ce ka kara. Ai an faɗa ma wanda ya fi ka so dubu so miliyan ma duniya da sama ma an gaya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba harshe irinsa ba. An yi Allah ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. A kara tsoron Allah wata na a kara tsoron Allah ko kana da shi. Wani ko dan wato hama baya yi, amma an ce a ji tsoron Allah yana jin haushi. Bacci kuma yake da dare kamar arne, amma an ce ji tsoro Allah wai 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 ba ce baya ji tsoron Allah. Abubuwan da zai sa zai ji tsoron Allah ma babu, amma wai yana jin haushi an ce da shi ji tsoron Allah. Kai mene ba za a ji a ji tsoron Allah ba? Yace taqillah. Na Aisha ta gaya gwamna ce ji tsoron Allah, ashe na gaya gwamna na ka ji tsoron Allah, kuma ba laifi ma ka yi ba, wani hukunci ya zo gunka nake ce ka ji tsoron Allah fishan ba zagi na masa ba. Ittaqillah wardud mar'at ila baitiha. Hukuncin da kake so ka yi, ka bar Abdurrahman ya bar yarinya a gidansa, madda yarinyan badda matan wajen ɗakin mijinta. Jina na Aishatu kadiya da yake na da gwamna da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da matan da manzan Allah ya fi soyuwa a gare ta da Madina duka ya tashi akan an saki mace ƙwaya ɗaya, an ko an fita da ita a ɗakin ta. Don me Madina ta rikice? Don me za a fito da ɗakin mijinta a barta ta zauna? Kadiya ƙwaya da yake na ba wai jarida na shirme da iskanci a tururuwa na karya. Kun gani a duk Madina ya tashi cewa a madda ita a gidanta, gidan mijinta. Ji abin da aka yi. Shikenan shi Marwan ya ce a ji a gaya na Aisha fi hadisi Suleiman ibn Yasir. Kagan na a ruwaya biyu ne can ga abin da wasikan da aka tura da abin da yake cikin ruwayan Kasim kenan. Mangana ta biyu she cikin ruwayan abin na Suleiman ibn Yasir she ce inna Abdurrahman uban yarinyar kenan. Marwan ne ya ce aje a gaya na Aisha wannan jumla cewa inna Abdurrahman galabani, yarin jaye ne. Dan Allah ku duba hukunci, gwamna ne fa ya ce uban yarinyan ya zo yarin jaye ne da dalilai, ya ci ƙarfi na da dalilai, saboda haka ba yanda za a yi na bari itafi da yarinyan. Ashe hukunci ba son zuciya a ciki. Na fatan an kare. Shi na Aisha take turawa a ji a gaya shi gwamna. Fakalata Aishatu, shin na Aisha ce a ji a gaya shi gwamna dai la ya duruka an la tadhkura hadisi Fatima. Yace kar ka damu don an bace ma hadisin Fatima, kar ka damu.
An tsallake wani abu.
Ina muke?
قال مروان.
Kala Marwan fil hadisi Kasim, she Marwan ya tura a gaya wa ita na Aisha, amma balagaki shanu Fatima ta bintu Kais, kai na Aisha ka tura kin tura kina mun wazi, baki taba ji cewa na Fatima ta bin Kais ta taba bari gidanta ba don a mata saki uku. Fakalata Aishatu la yadurki an la tadhkura hadisa Fatima, kar ka damu hadisi Fatima ba hadisi ba ne, bam yarda da shi ba. Fakala Marwan, shi Marwan ya ce ina ce a ji a gaya na Aisha, ya ce in ka na biki kai Aishatu, in kina kallo na Aisha, in kina kallo sharru kana ganin na Fatima halinta mummuna halinta ya fito da ita a gidan mijin, to fa hasbuki ma kana baina hazai min sharri. Ya ce binta Abdurrahman da mijinta yaya sharrin zaman su yafi wancan sharrin wancan da kake magana. Kuna gane karatun? Sharrin Fatima da ake cewa tana da Ba ta iya mu'amala, shi sa ta bar gidan. Ya ce to Yahaya da matansa inda an ce su zauna gida ɗaya, to wannan shirin ya fi ma wanda kake samani. Fahimci wannan kadiyan. Shi sa Abdurrahman yarin yaye ni ya tafi da yarinya. Wannan karatu ake yi. Kuna gane wannan karatun? To Buhari ya ruwaito shi, ya Muslim ya ruwaito shi da Buhari, amma ba su kara cewa fa hasbuki ma kana baina hazain min shar. Wannan ruwayan muktasara ce wanda shi Muslim da Buhari ba su ruwaito wannan kadiyan ba. Duk wannan bayanin da ake jama'a, zamantakewa aure rayuwa ce wanda shara bai shiru a kansa ba, wanda mun doke shi koko duk abin da mutum yake so shan ko kuma ya fi soki da suke mace a yanzu halin da muke ciki. Na'am malam.
قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا جعفر بن برقان قال حدثنا ميمون بن مهران قال: قدمت المدينة فدفعت إلى سعيد بن المسيب فقلت: فاطمة بنت قيس طلقت فخرجت من بيتها. فقال سعيد: تلك امرأة
Fatanat.
فتنت الناس، إنها كانت لسنة فوضعت على يد ابن أم مكتوم الأعمى.
To mun samu mutane nawa kaka soki hadisin na Fatima bin Kais? Hadisi guda kenan, nawa kenan? Mutane nawa kenan? Duba Shaidna Umar, duba Nana Aishatu, duba Suleiman bin Yasar. Na fatan gane. Kuma yanzu muna cikin Sa'id ibn Musayyib. Duk kushe wannan hadisin mata ake yi. Na fatan gane. Shi Maimun ibn Mihran ya ce kadimtu Madina, na je Madina, wani wuri ne dawo daga Madina. Fadufitu ila Sa'id ibn, sai na je dafa amana, na gangaro na je gidan Sa'id ibn Musayyib, shugaban tabi'ai, babban malami, shirkin Abu Huraira. Fakuttu, shi na tambayi Sa'id ibn Musayyib kissan Fatima bin Kais, na tambaya tullikat fa kharajat min baitiha, an sake ta ta bar gidanta. Fakara Sa'id, shi Sa'id Musayyib ya ce a'a, ba wai an fito da ita a gidan a dokance ba ne. Tilka mar'atu fatanatin nasa, ta ficine gidan mijinta, makocin dangi mijinta ta ficine tu. She mai Abu Dawud yana sai fassara maka wannan ficinan, she ce innaha kanat lasnatan, tana da harshe, tana da baki mai zafi, shi sa aka ce ta bar gidan. Fa'uda ata an la dai ibn Ummi Maktum, shaka ce ije wajen Ummi Maktum igama, amma ba wai shara ne hana ba. Na fata kun gane wannan zancen. To abin da Abu Dauda yayi kenan, ya kaci kenan. Zan shiga duniyan ligiman malamai. Shin wannan nakdin an yarda da shi kuma ya tabbata ma wajen sahaban? To ku joti littafi ne na ce ku saya. Ku doki hoto state ne lamba 528, lamba 528. Hoton ne na guda biyu na wanda yake da yawa za a ɗauka, wanda Zad Ma'ad ne. Kuna gane karatun kuwa? Na gan baku da shi. Ku dai komai a baku albarkacin daren Juma'a, a raba maku sadaka. Wallahi a raba maku sadaka. Ba ku son wahala. Annan muke mangana wata baiwa Allah tana ji a karatu a jika cewa baku littafi daga Saudiya ta turo maku littafi Abu Dauda. Dan na raba sadaka nan na ware na tana ce a turo mata can, za a ce malaye son zuciya ya samu wani bazawara a Saudiya. Amma nan ta turo littafi. To, na bar kuna gane karatun? Eh, kun gane karatun? An gane malamai? To, yanzu wancanin da wanda muka karanta na soke-soken hadisin na Fatima, zan sake karanta a cikin Zad Ma'ad, saboda akwai lafzin da ba Abu Dauda bai kawo su ba. Ina naka? Ka sai ka bashi shi ma kai ne. Kai ba mai kuɗi ba ne. To, akwai ziyadat da za mu kara nan. Masu kuɗin ku ringa ji tsoron Allah, ku sai ku ringa ba makocin ku. Na san ku, na san wani sun ba da miliyan 30 a baya, amma yanzu Vespa mai dangi suke hawa. Na san su, wallahi na san ku. Kuma mutuwa za ku yi ku bar kuɗin, gara ku dan infakin na ku samu aljanna.
Kuna yi amma ku kara. To za mu koma a cikin nakdin da aka mana na fat, amma nan nakdi na da yawa, har guda tara aka yi nakdin, can guda biyar muka yi. Za mu karanta nakdin kuma mu ga me Ibn Qayyim zai faɗa kafin mu shiga malikiya tsantsa. Dan Ibn Abbar kuma yana da abun cewa. Abin da yasa muke so ku gane malikiya a kansa muke. Ana cewa ba masu maza malikiya, kare ake mana mu dan malikiya ne kinnu. Imam Maliki tare da mu yake da akida, akidan tasa muke tafiya. Wanda baya tare da Imam Maliki akida baya tare da Imam Maliki. Mu kuma da shi malaminmu ne, kakan shugabannin malamai ne wajen akida. Sauraka mu ne nasa. Duniya da lahira muna tare da Imam Maliki, a hakan kuma muna tare da shi. Shi da mun samu hadisin da shi da kansa ya faɗa cewa hadisi ya zo waje manzala ku aje namu, mu menene ku doki wannan sahib aza kabur. Amma malikiya mu ne dan malikiya kinnu, saboda akidan malikiya shi muka sha barkonmu da gininmu dan malikiya ne wajen akida, kare suna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine akida kawai. Ka yarda da kila wakala wa kadi kila, ka yarda da wannan ka ci kana dan malikiya, kuma ce Imam Maliki ya ce Allah shine Allah, bayan Allah ba Allah ba ne. Malikiya, Imam Maliki son Allah da manzansa, akidansa daram ike, shi muke bi. Mu ne dan malikiya gama da baya. Ka saba mai Imam Maliki ka gani ba Imam Maliki namu ne. Ci gaba, kana son malikiya ba sai malikiya ba kuma mun gane don ka karanta yanzu da ahlari. Oh, ci gaba.
فأولها طعن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فروى مسلم في صحيحه.
A mutumi na ba fulatani kuma sama kasa. Zikrun mata'an allati ta'ana biha ala hadisi Fatima. Na'am.
ذكر المطاعن التي طعن بها على حديث فاطمة بنت قيس قديما وحديثا.
Yawwa, zai ba da ma'anan. Imam Ibn Qayyim ya cewa tun can can farko ajini sahabai radiyallahu anhum sun soke hadisi na Fatima kadiman wa hadisa na yanzu ma an ta'anan shi. Na ba ta gano can da na yanzu ma an ta'anan shi, amma za mu koro shi a bisa mana ilimi, zan bi shi ɗaya ɗaya in ji waye Ibn Qayyim ya ce awwal farko.
فأولها طعن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فروى مسلم في صحيحه عن أبي إسحاق قال: كنت مع الأسود بن يزيد جالسا في المسجد الأعظم ومعنا الشعبي، فحدث الشعبي بحديث فاطمة بنت قيس أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لم يجعل لها سكنى ولا نفقة، ثم أخذ الأسود كفا من حصى فحصبه به فقال: ويلك تحدث بحديث مثل هذا؟ قال عمر: لا نترك كتاب الله وسنة نبينا صلى الله عليه وآله وسلم لقول امرأة لا ندري لعلها حفظت أو نسيت، لها السكنى والنفقة. قال الله عز وجل: لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. قالوا: فهذا عمر يخبر عنا سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن لها النفقة والسكنى، ولا ريب أن هذا مرفوع، فإن الصحابي إذا قال من السنة كذا كان مرفوعا، فكيف إذا قال من سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فكيف إذا كان القائل عمر بن الخطاب؟ وإذا تعارضت رواية عمر رضي الله عنه ورواية فاطمة فرواية عمر رضي الله عنه أولى، لا سيما ومعها ظاهر القرآن كما سنذكر. وقال سعيد بن منصور: حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم قال: كان عمر بن الخطاب إذا ذكر عنده حديث فاطمة بنت قيس قال: ما كنا نغير في ديننا بشهادة امرأة.
To, kuna gane karatun?
Ku gane fatawan da aka ce an ji shi a wajen Sayyidina Umar. Za mu zo mu ji wanda hadisi ko da Muslim ne, shin ya tabbata wajen Sayyidina Umar kuwa? Wanda yake ta'anan kuma magana biyu ne yanzu, wanda yake koro wannan bayani yake hana shi ne Aswad. Shi Aswad ibn Qais shi ke koro mana wannan hadisi. Ta'anin farko, ta'anu Amir Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma, ina cewa kissan Fatima bin Qais kadima kenan, can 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 an soke shi. Ce shi Abu Isaka ya ce kuntu ma Aswad bin Yazid, Aswad bin Yazid ina tare da shi jalisan fi Masjid Azam. Me ake nufi Masjid Azam? Ina ne wannan? In an ce Masjid Azam me ake nufi? Eh, tsakaninku da Allah, imma masjidin Nabawi ko masjidin Haram, su ake kin Masjidin Azam. Na fata kun gane wannan siffa ya taba Masjidin Nabawiya, don ba masallacin da ya kai wannan masallacin guda biyu, Kaba da wannan. Wa ma'ana Shabi, Imam Shabi babban malami ne hadisi. Fa haddasa Shabi bi hadisi Fatima bin Qais. Ana tattauna, malamai sun hadu suna tattauna hadisai zan su fito da hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zaune she Imam Sha'bi ya koro magana na Fatima cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yaj'al laha sukuna wala nafaka. Yace da aka saki ita na Fatima, manzon Allah bai hukunci cewa mijin ibashi maskuni da ciyarwa ba. To ana cikin wannan, Aswad bin Zaid ina zaune ina jin mu, summa akhadha Aswad kaffa min asa, she doki sakonkwani she jefa ma Imam Sha'abi, madda hankalinka ku gani bai kamata ka yi wannan zancen ba, saurare ni, ina ka ji wannan hadisin, mangana hadisi da yake na manzo Allah sallallahu ake wannan ligiman, saurare ka fahimci wannan hadisin nawa ake cewa manzo Allah ya ce a garin nan, kuma ba sai ni ba, ba sai kai na ka faɗa ba, kuma dole a ce mu yadda. Na fata kuna gane wannan karatun. Shi ce saurare ka ji. Ya ce fakala wailaka tuhaddisu misla haza, kai Sha'abi zaka yi zancen hadisin irin na Fatima bin Kais, shin baka ji shi na Umar ya inkarin wannan hadisin ba? Wannan Aswad bin Yazid shi ke kawo wannan. Na fata kuna gane karatun. Shi kenan shekuru hadisin. Shi ce kala Umar, shi na Umar ya ce la naturku kitab Allah wa sunnata nabiyana sallallahu alaihi qawli imra'atan la nadri la'allaha hafizat aw nasiyat. Aswad bin Zaid shi ke martani akan abin da ya Sha'abi ya faɗa. Ya ce na shi na Umar ya ce la natruku kitab Allah, ba zan bar littafi Allah ba, wa sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam li qawli imrati, wata mace ta zo ta mara fatawa cewa ita ta ji wani magana, la nadri ba mu sani ba, la'allaha hafizatu, la'alla ta kiyaye, aw nasiyat ko ta manta. Sheshe na Umar ya ce la sukuna, duk macen da aka sake uku tana da maskuni da dole mijin da ya sake ta ibata maskuni wan nafaka da ciyarwa. Na fata an gane. Qala Allah azza wa jal, sheshe na Umar ya aya ya ce Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, Allah ya ce in kun sake su kar ku fito da su a gidajensu, su kuma matan wala yakhrujna illa an yatina bi fahishat mubayyina, kar matan kuma su fita ko a fito da su shaidan abun da ya fito mabayani, ko ta tana da sharin harshe ko ta yi fasikanci lokacin shi a fita da ita a gida don kar ta lalace gida. Na fatan gane. Wala raiba, shi ce ba shakka anna hadha marfu'an, ma dama an faɗa wannan magana cewa shi na Umar ya faɗa cewa la natruku kitaballah wa sunnat nabiyana sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi na Umar ina da wani sunan da ya tabbata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa manzon Allah yake a ciyar ma wanda aka sake ta saki uku a ciyar da shi a masa maskuni, tunda ya ce sheki tilariba anna hadha marfu'an, zai zama marfu'i zuwa wajen manzon Allah. Saboda me? Fa inna sahabiya, inda sahabi idza qala min sunnati kaza, ya ce sunna daga sunna kaza ne, Kana marfu, ya kasance marfu'i kenan zuwa wajen manzo Allah. Fa kaifa idza qala min sunnati rasulillah, har imam izo ya ce sunna rasulullah, shi na Umar fada haka. Fa kaifa idza kana ka'ir, kuma wanda zai fada shi ne Umar bin Khattab, wanda manzo Allah ya ce in Iblis ina haɗuwa da Umar she canja hanya. Iblis ba wai dan ba Shi'a ba, Iblis. Iblis iza Shi'a wai za ta shi na Umar da shi na Bakara kabri a masa hukunci. Lala wani Umar ba na shi na Umar ba ne. Shi na Umar Iblis ma baya tafiya da shi a kan hanya, baranta wani dan Shi'a itashe shi na Umar masa hukunci. A tambaye su, shin shugabannin nasu sun taba zuwa haji? Da Homen da wannan Homen sabo sun taba zuwa haji? A tambaya, ba sun taba zuwa? Rukuni ne da cikin musulunci. Ha za a tashe shi na Umar masa hukunci. Muna jiran su. Na fatan gane. Ya ce haka yake. Ya ce fa'ina sahabiya idza kana min sunnati kaza kana marfu'an, fa kaifa idza kana min sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa idza qala kai Umar. In dai har mai fadansa Umar ne, ai magana ta kare. Wa idza ta'aradat riwayat Umar, in dai ruwayan yayi saɓani magana da aka ji wajen shi na Umar, ruwayat Fatima da shi na Fatima, fa ruwayat Umar radiyallahu aula, sha kaddama da magana shi na Umar, tunda kulli na tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la siyama wa ma'aha zahir Qur'an, barantana akwai wani nassin Qur'an zahirin da yake kamar sanazkur. Mala ya ce kamar yadda za mu ambace. Kala Sa'id bin Mansur haddathana Abu Muawiya haddathana Amash an Ibrahim kala kana Umar bin Khattab idza zukira inda hadisi Fatima bint Qais, in an ɓaci shenna Umar, an ɓaci hadisin Fatima bin Qais a wajen shenna Umar, kala ma kunna nugayyiru fi dinina bi shahadati imrati, ba ma yadda mu canja addininmu da wani shaida wata mace. Na fatan gane. To ku gyala hadisi na ƙarshe shine kawai tabbata wajen shi na Umar. Amma can da ya ce la naturku kitaballah, kawai kalma la naturku kitaballah bai tabbata wajen shi na Umar ba, in ji Imam Ahmad. Imam Ahmad in aka ce shi na Umar ya faɗa wani shi dariya, ya ce yaushe ya tabbata wajen shi na Umar. Na biyu, la natruku sunnat nabiyina, Daraqutni ya ce ruwayan la natruku nabi, la natruku sunnat nabi, ya ce bai tabbata wajen shi na Umar ba. Wannan jumlan farko akwai magana kansa. Imam Ahmad ya inkari cewa na bai tabbata wajen shi na Umar ba. Ce la natruku kitaballah ya ce bai tabbata ba. Abinda ya tabbata a wajen shi na Umar inkarinsa ma kunna nugair fi dinina bi shahadati imrat, ya ce an tabbata ya faɗa wannan. Amma jumlan farko jumla biyu ne, la natruku kitaballah, Imam Ahmad ya inkari wannan. Wa sunnat nabiyina, Imam Daraqutni malamin kwamfuta nan ilal ya ce wannan bai tabbata ba. Kun gane wannan? Amma za mu zo to mun ji dai ko ala kulli hal dai an samu dan alama cewa shi na Umar bai yadda da hadisin na Fatima ba. Mun gama da wannan. Akwai kare a nan wanda bam da shi can Abu Dauda ko? Kun gane karatun? Amfanin karanta wannan kenan, don abin da yake karin da yake nan baya can Abu Dauda. Ku ruwaito wannan hadisin ma kunna nugair fi dinina bi shahadati imrat, wannan ne ya gagaran a ce wannan bai tabbata ba. Amma can la natruku kitaballah wani jumla ya zo mustakilla, la natruku sunnat nabiyina ya zo mustakilla, duk waɗannan an ta'anan su zan zo kansa. Allah ya sa kuna gane dadina da ku ba kwa ci a ce da ku hadisi sahihi ko da'if, a gaya maku ku wuce kawai, amma ila ne ba kwa so, akwai wahala. Bismillah, hadisi na biyu.
ذكر طعن عائشة رضي الله عنها في خبر فاطمة بنت قيس.
To ina ga mun nan na Aisha da mun karanta wannan, ba ma buƙata mu yi wannan, amma abin da za mu koma mun karanta duk waɗannan, na fatan gane mun karanta.
Nan yayi bayani cewa ma'ana kalamu.
Eh, she ku koma safa 530.
530. Sheikh Omana kalam lokacin da Marwan ya ce in kana biki sharu, yake ce da na Aisha, in kina gan sharrin Fatima saboda tana da harshe, fa hasbuki ma baina hazain min shar, wannan matan da mijinsa sharrin sa yafi wancan. Shi ya ce wa ma'ana kalamin, ma'ana maganarsa, in kana khuruju Fatima lima yukalu min sharri kana fi lisaniha, ana gan cewa harshenta ne fito da ta ɗakin mijin. Fa kaifa ma baina Yahya bin Sa'id ibn As wa baina imra'ati min ash-shar, ya ce waɗannan guda biyu sun fi wancaninka. To wannan abin da za mu karu a wajen hadisi na Aisha kenan. Mu wuce she aje kuma ta'an Usama bin Zaid, wanda nan wannan karatun za mu karanta yanzu baya cikin Abu Dauda. Na fatan gane a soke hadisin na Fatima can Abu Dauda ba kalman da aka samu Usama bin Zaid hibbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ba samu ba, amma nan za a karanta shi. Me aka ce?
ذكر طعن أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وابن حبه على حديث فاطمة. روى عبد الله بن صالح كاتب الليث قال حدثني الليث بن سعد قال حدثني جعفر عن ابن هرمز عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال كان محمد بن أسامة بن زيد يقول كان أسامة إذا ذكرت فاطمة شيئا من ذلك، يعني انتقالها في عدتها، رماها بما في يده.
Tam. An ce ruya ko zikru ta'an Usama bin Zaid, an samu magabata kamar Zaid bin Sabit, Usama bin Zaid shi mai ta'anan hadisin na Fatima bin Kais, hibbi Rasulullah, mai ƙauna wanda manzala yake kaunansa, wa ibn hibbi, shi Usama manzala yana son sa, ina son babansa. Alhamdulillah, mu ma muna son su. Allah hadisin Fatima ce warawa Abdullahi ibn Salih katib Lais, ko ba haka ba ne, ko ruwiya ne? Abdullahi ibn Salih katib Lais Da'ifi ne.
روى عبد الله.
Hadisin kana sha wahala, da'ifi ne. Katib Lais ko ina kuka same shi da'ifi ne. Shi ya kawo wannan hadisin ya ce hadasan Lais bin Sa'ad hadasan Ja'far an Ibn Hurmuz an Abi Salama bin Abdurrahman qal kana Muhammad ibn Usama, Muhammad Zaid, Usama bin Zaid shi ma ina da ɗana kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu. Kagan Usama bin Zaid da ya haifi yaro shi yasa suna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kaunan da yake ma shugaban talikai. Allah ya samu gaisu ranar tashin kiyama. Kana Usama za zukira Fatima shay'an min zalik, yani intikalaha fi iddata, ce ya ta tafi ta bar gidanta. To kin wannan karat hadisin shi Usama duk abin da yake nuna sai ce kai magana ba daidai ba ne. To amma hadisin da'ifi ne, bai tabbata ba. Saboda me? Abdullahi bin Salih katib laysa da'ifi. To mu je na biyu. Na'am.
ذكر طعن مروان على حديث فاطمة.
To Marwan shi kuma in kansa wannan hadisin me ya ce?
روى مسلم في صحيحه من حديث الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة حديث فاطمة هذا أنه حدث به مروان، فقال مروان: لم نسمع هذا إلا من امرأة سنأخذ بالعصمة التي وجدنا الناس عليها.
Wannan mun ruwaito cacan Abu Dauda, an karanta kuma hadisi Muslim yake. Wannan rana ne baya buƙata wannan. Shi Marwan lokacin da aka yi ca da shi, shi ya ce lam nasma hadha, ba za mu saurare Fatima ba ila mi imra, ba za mu ji wannan hadisi ba waje wata mace ƙwaya ɗaya, mu bari a isma, mu bari akaran addinin namu wanda muka samu al'umma kansa, ba za mu iya ba. To mun gama wannan ta'anan shi kuma Marwan kenan. Mu je na biyar.
سعيد بن المسيب.
Naka can, mu ci gaba. Mun gama na Marwan.
Wannan shi ma yana cikin nan da muka
Mu karanta shi kuma.
روى أبو داود في سننه من حديث ميمون بن مهران قال: قدمت المدينة فدفعت إلى سعيد بن المسيب.
Mun karanta wannan, mun karanta wannan, mun ci hadisin menene ba mun yi hukuncin sa can ko?
Eh.
Eh, to shi mu koma hadisi na 7, na'am.
Sai dai baka faɗi darajarsa ba shi wannan.
Shi Sa'id Musayyib bai shaida kisan ba.
Na'am.
Shi sahabi ne, ya hikaito, ya tabi'i ne, shugaban tabi'ai ne, ya hikaito kissa wanda baya ne baya wurin, kuma bai fada wajen da ya ji shi ba. Saboda kan munqati ne shi ya wayan wanda shi wancan Aswad bin Zaid ya koro magana nan wancan ko Maimun bin Mihran ya faɗa. To ina fata an gane wannan bai tabbata ba. Shi da al'umma manyan malamai suna ganin marasin na Sa'id Musayyib mafiya suna inganta shi. Mu ci gaba.
Ne za shi ma wannan an karanta shi a Abu Dawud.
Eh, shi Salman shi dama munqati ne, shi hadisi da'ifi ne ma shi.
Na'am.
Wannan Suleiman ibn Yasar shi ma da'ifi ne, amma duk shine na 7.
Na'am.
Mu koma na 8.
Shi ma mun yi shi.
Shi ma mun karanta zikirta na Asad bin Yazid, shi ma hadisin da'ifin ba ziyada kai. To shi mu koma zikirta na Abi Salama ibn Abdurrahman, shi za mu karanta.
Na'am.
Shine na ƙarshe.
Na'am. Qala al-Layth: haddathani Aqil.
Aqil. Wannan hadisin da muka yi magana, ilan da muka yi magana can Abu Dauda.
Na'am.
An Ibn Shihab.
عن ابن شهاب قال: أخبرني أبو سلمة ابن عبد الرحمن فذكر حديث فاطمة ثم قال: فأنكر الناس عليها ما كانت تحدث من خروجها قبل أن تحل. قالوا: وقد عارض رواية
Sarih ruwayat Fatima sarih ruwayat Umar.
صريح رواية عمر في إيجاب النفقة والسكنة. فروى حماد بن سلمة عن حماد بن أبي سليمان أنه أخبر إبراهيم النخعي بحديث الشعبي عن فاطمة بنت قيس، فقال له إبراهيم: إن عمر أخبر بقولها، فقال: لسنا بتاركي آية من كتاب الله وقول النبي صلى الله عليه وسلم لقول امرأة لعلها أوهمت. سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لها السكنى والنفقة. ذكره أبو محمد في المحلى. فهذا نص صريح يجب تقديمه على حديث فاطمة لجلالة روايته وترك إنكار الصحابة عليه وموافقته لكتاب الله.
To wannan bam da shi a can, akwai ziyada nan, bam da shi a can. Ruwayan shi Ibrahim Nakha'i da aka kara can, ku koma can cewa ko da farko hadisin haka yake. Na'am. Sauke man. Sai mun gama wannan ko yaya dai kaɗan abin nan. Kaga a nan akwai karin bayani. Fakara lahu Ibrahim inna Umar ukhbira bi qawliha. Ai ma shi na Umar wannan labarin cewa ga inda na Fatima ta ce, wannan hadisi Imam Sha'abi ne, shi can ba a cika mana su ba. Lasna bi tariki ayat min kitabillah. Kaga nan magana shi na Umar kenan, wanda mun ce Imam Ahmad ya inkara can. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam imrat la'allaha awhamat, la'alla ta yi wahmi aw kana ta ji ta yi wahmi don la'alla ba ta je wajen manzo Allah ba. Shi aka ce shi na Umar ya ce na ji manzo Allah ya ce laha sukuna, mace da aka sake ta tana da sukuna wa nafaka. To ku gyalaya wannan karatun, wannan shi ne karatun da za a yi. Na ba ta gane. Zakar Abu Muhammad al-Mahalla kenan, Ibn Hazm. Fa hadha an-nass sarih yajibu taqdimuha. Shi dai in dai har manzo Allah ya ce mace da aka sake ta saki uku, hadisi ya zo karara, al-Muhalla ya ambace shi. Na fata an gane. Rijalu kuma rijalu sikka. Na fata an gane. To shi aka ce kuma yajibu takdimu ala hadisi Fatima li jalalatin riwayati, saboda yanda aka samu riwayan nan da yake da girma, wa tarki inkari sahabata alai, kuma sahabai ba su inkarin shi na Umar wa muwafaqatu kitabullah. Na fata an gane. To almahalla ya koro shi a can To amma wannan hadisi akwai inkita. Wannan hadisi ma kawai akwai inkita. Me yasa ku karanta hadisi? Saboda Ibrahim Nakha'i ke ruwaito mana wannan hadisi. Ina fata kun gane karatu. To saboda wannan hadisi ma akwai munqati, illa annahu munqati an yanda Imam Ibn Qayyim ya faɗa. Domin a ce wai hadisi ya tabbata waje manzo Allah ya da magana ta kare. Bal ma aksin sa ya tabbata. Ku buɗe safa kaɗan za mu zo kansa. Ku buɗe can kaɗan dan kaɗan ko da masu hoton su mutu da hushin su ma da wani abu kaɗan su suna hana mu wasu abubuwa. Ku duba can lamba 526, 526 kafin mu saya, kafin malami ne hana mu. Biyar nawa? Kun gane, kun fahimci karatun ƙarshe? 526. Kun gane? To ko mu bari sati mai zuwa. An gaji kuma kun gaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.